أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا لهدي 5 ga watan Jimada al'ula, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan 12, shekara ta 2020 miladiya. Muna cikin wannan littafi na Mas'uliyatul Aba Tujahal Auladi, wato nauyin da ke kan iyaye akan 'ya'yansu, na babban malami Dr. Abdulrab Nawabuddin hafizahullah. Za mu tashi shafi 214 a sakin layi na farko o na biyu kai ko. Wa aidan التعليم والتوجيه بالتمسك بالأخلاق الفاضلة. Har yanzu dai muna cikin bayani da mai littafi ya kawo, wato mas'uliyatul aba tujahal auladi ba'da sinnil bulugi war rushdi, wato yadda ya kamata iyaye su mu'amalanci yara bayan sun kai shekara 15. Daga 15 zuwa sama akwai al'amura da ake so a yi wanda ɗan ƙasa da shekara 15 wannan abun ba wajibi ba ne a masa ba, wajen mu'amala, wajen tarbiyya, wajen yadda za a yi magana da shi, irin ayyukan da za a koya masa, duka ba ɗaya ba ne daga shekara 14 zuwa ƙasa. A nan mala ya yi bayani akan wato daga cikin abin da ake so ya zama ana masa nasiha. Yanzu ya shiga babin da ake babi na nasiha, a ɗan jawo hankalinsa ta gaya masa abubuwan da illolin, wato abin da miyagun ayyuka, illolinsu da kuma alkhairai na ayyuka kyawawa da sakamakonsu, har an ɗan kawo masa tarihi na magabata annabawa tsakaninsu da mutanensu, yadda aka fafata, daga ƙarshe gaskiya ita ta zama a sama. A kawo musu kamar kissa na Annabi Ibrahim da aka taru aka jefa shi wuta gaba ɗaya, Allah maɗauki sarki ya kunyatar da su. Annabi Nuhu, Allah ya nutsar da sauran mutanen da ba su yi imani da shi bai tseratar da shi da muminai. Annabi Musa, yadda Fir'auna ya yi domin neman an ga bayan Annabi Musa ɗin, kuma Allah maɗauki sarki ya sanya tarbiyyar Annabi Musa, girmansa a hannun Fir'auna ɗin, wanda an yanka yara sun fi a ƙirga saboda shi. Sa'an nan kuma daga ƙarshe mulki irin na Fir'auna da ƙarfi da sojoji duka ba su kare shi ba, kuma wannan ya zama sanadiyan halakansa. Su Annabi Yunus, faɗawansa cikin teku, yadda Allah maɗauki sarki ya tsayar da shi daga cikin kifi da kalma ta ikhlasi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimina. Duka waɗannan yana daga cikin abin da za a dinga gaya musu sai su gane gaskiya da ƙarya dama kullum faɗa suke yi, amma daga ƙarshe gaskiya ita take rinjaye. Wannan yana daga cikin mu'amala na yaro da ya kai shekara 15. Yanzu ya zama mutum da za a iya mukhataba da kwakwalwansa, a nuna masa daidai da alhairinsa, a nuna masa sharri da abin da ba daidai ba da kuma sharrinsa. To nan sai yake faɗi bayan an yi wannan da uslubi amma mai kyau, cikin tausayawa da nuna kuma girma, kada har yanzu a gan shi kamar yaro ɗan shekara 13, 14, 15. A'a, a nuna masa shi ma ya shigo jerin wato manya, domin zai ji daɗi shi ma ana ganin sa yanzu nan gaba, tun da an yi hutu, in zan je Abuja wajen kwangila na tare za mu tafi, zai ji daɗi. Kaga sai ji maganan da za a gaya masa. In zan je Dubai inda nake zuwa kasuwanci, zan je in dinga ɗan nunnuna maka, ya sun cewa an yi itibari, shi ma yanzu ya zama wa mutum, to zai dinga barin wasu abubuwa saboda a dinga tafiya da shi a irin wa'annan abubuwa. To shine annusu ɗin da mala yake faɗi ce daga cikin abin da ake so iyaye su aikata ga irin wa'annan matasa maza da mata da suka kai wannan matsayi shine wa aidan at-ta'lim, a dinga karantar da su, wat tawjihi, a dinga nusantar da su. At-tawjih shine wannan bayanan da na yi kafin mu zo yanzu nan. Bitamassuki bil akhlaqil fadila, nuna musu wato falalan ko kuma riko da ɗabi'u kyawawa.
Wal khisalil hamida, da kuma ɗabi'u wanda suke kowa yana son su, wanda kowa ya ji mai wannan ɗabi'a zai iya gode masa, kaman amana, gaskiya, kyauta da son juna da sauransu. Waɗannan ɗabi'u al khisalul hamida, a nuna masa waɗannan fil mazhar wal makhbar, kuma a nuna masa waɗannan ɗabi'un ta wajen mazhar ɗinsa. Sabon karatu ne, inda muka tsaya kenan ko Alhaji Musa? Na'am. Fil mazhar wal makhbar. Fil mazhar shine wajen yadda yake da an gan shi, kamar yadda na faɗa a baya a karatun da ya wuce mun yi bayani a kansa, almazharul Islami, ba sai an tambaya musulmi ne. Ko da a Amerika aka ga musulmi akan iya ganewa musulmi ne, ko a wace ƙasa, saboda mazhar ɗinsa ya bambanta da sauran mutane, ko wajen askinsa, waje yadda yake mu'a abin nan ɗinsa, shigansa, wandon da yake sawa, kayan da yake sawa, hulunan da yake sawa, da an gan shi an sun cewa musulmi ne. Haka mace ma da an ganta an sun cewa musulma ce, ba sai an yi tambaya ba. Shine almazhar kenan, ya zama da ganin appearance ɗin mutum a ce wannan musulmi ne, ba sai an yi tambaya kai wannan musulmi ne ko wancan musulma ce ba. Shine wal makhbar. Kuma da yanayin maganganunsa, da an ji ya furta magana ɗaya biyu za a gane musulmi ne, ba sai an yi tambaya ba. A nuna masa waɗannan abubuwa, yanayin mu'amalansa da al'umma, maganganun da zai furta ko da wani abu ya ɓata masa rai ko kuma abun farin ciki ya same shi. Kalmomin, akwai kalmomin da addinin musulunci ke amfani da su idan mutum ya ga wani abun da zai firgita shi: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallah, irin waɗannan kalmomin, ba chat ba. Irin waɗannan za ka ga wani yayi wani irin kalma, sai ka wai ga in ka ji kalman. To kaga almakhbar kenan, abun da zai furta ya nuna ci musulmi ne, yanayinsa ya nuna musulmi ne, tafiyansa ya nuna musulmi ne, kallonsa ya nuna musulmi ne, fuskansa da kansa da kafansa da komi ya nuna musulmi ne. Shine mazhar da almakhbar din. Fa inna tarsikh al akhlaq, domin sa wato irin waɗannan ɗabi'un su samu matabbaci, su samu wurin zama, laysa yaqtasiru ala fi'atin min al auladi duna ukhra, ba wai na takaituwa a yanki na yara ko kuma mataki na yarunta koma bayan wani mataki ba. Wala huwa li marhalatin min umri al insani duna ghairiha, ko kuma kawai marhala ɗaya ake buƙata, misali daga shekara 10 ko daga 10 zuwa 15 ake so a ga mazhar ɗin mutum na musulmi. A'a, gaba ɗaya rayuwansa nuna masa wannan kenan. Sa'annan ba wai in yana ƙarami ko ka yarinya tana ƙarama ana gani tana irin shiga, ta sa siket iya nan, ta sa irin rigan nan da suke sawa iya nan ɗin ƙirjinta a waje. Har yanzu ana buƙatan ita kanta garama, ko da shekara 4 ne, ta bambanta da yadda wasu suke sa yaransu suna shiga da kuma ita musulma, domin a nuna mata ita musulma ce, jikinta yana da daraja, jikinta ita kanta tana da daraja, bai kamata ta fidda jikinta a gaban kowa ba. A nuna mata wannan, ta dinga wato jin tana kishin kanta a matsayinta na iya mace, da barin wani ɓangare a jikinta a waje, ko da karama ce, bata isa sha'awa ba. Amma duk da haka ana training ɗinta ne akan wannan abun da in ya zama wajibi a wurinta ba za ta samu matsala wajen suturta jikinta ba. To tun daga wannan ƙananan shekaru ake farawa, ba wai ya takaitu akan shekara wani ayyananne ba. Wa mimma yuwajjihu bihi shabab, daga cikin abin da ake so a shiryatar da yara matasa, badal istiqamati wa ma'aha, tare da kasancewa su zama mutanen kirki, al-ihtimamu bil mazhar, wato su dinga kula da yanayinsu, shine al mazhar din. Malam zai kawo mana hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ke faɗi: wa fi hadisi Ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خالفوا المشركين، وفروا اللحى، وأهفوا الشوارب. Wannan kaga mazhar kenan. Da idan kaga mutum da gemu, da ka gani ka sai ka ce Ustaz ne. Yanzu gemu ya zama fashion, kowa mawaƙa ma suna sawa, ‘'yan ƙwallo suna sawa, ‘'yan dambe suna sawa. To amma shi musulmi nashi ya zama na sunna ne, da an gan shi an so, eh, wannan gemun na musulmi ne, saboda mazhar ɗinsa. Shine ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: khaliful mushrikina, ku saba wa mushrikai, waffirul liha, ku cika gemu, kada a aske shi. Na ɗaya kenan. Wa ahfu ash-shawarib, sannan gashin baki kuma a dinga rigewa.
A aske shi, kada a barin gashin baki ya shika leɓen baki. In mutum zai sha abu sai ya shiga ciki. Kaga ma a tsafta ma, in kana tare da mutum za ku sha wani abu, kaga ya sa a bakinsa, gashin baki ya shiga, miƙo maka, in dai ba kana jin nauyinsa ba, kila sai ka ce masa, "Alhamdulillah, azumi nike." To kaga duka addini yana koyar da wannan tsafta din. To a saba musu, saboda su a wurinsu Yahudawa gemu ake askewa sai a bar gashin baki. Abin mamaki, har gasan gashin baki ake yi na duniya. Ta gan shi aji kaman ƙahon rago, da wanda ya fi murɗawa, wanda ya fi tsawo shine wanda za a ba kyauta. Ana yin sa a duniyance, a shekara-shekara ake yi, amma ba a taɓa yi na gemu ba, saboda sun san gemu Annabi ce a bari. To ba za a yi gasansa ba saboda sunna ce, sun riga sun san wannan sunna. Kullum za ka ga Bayahude duk abin da aka yi a addini yake so, to shi kuma baya so wannan abun har abada. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a saba musu. Su nasu aske gemu suke yi, gashin baki sai su bari. Shi kuma musulmi ya bar gemu ya aske gashin baki. Wa an Zaid bin Arqam radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man lam ya'khuz min sharibihi falaysa minna. Wannan hadisi na Imamu Tirmizi daga Zaidu dan Arqam, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda baya aske gashin bakinsa bai tare da mu, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisi da Imamu Nasa'i, kuma ce hadisun ne hasanun sahihu a cikin Kitabu at-Tahara. Kaga abun kenan yana da alaka da tsarki. Babu ɗahara ya kawo wannan, domin yana daga cikin tsafta ɗin mutum ya dinga rage duk inda ya sun akwai dotti suna tattaruwa suna abun nan. Shi yasa ko gemu ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallam gyara gemu sai ke yi, tsaftace shi ke yi sosai sosai, baya bari wato ya zama kucul kucul, komai ya zo yana ciga ya zama matattaran dotti. Allah.
Wannan gemu da ake faɗa na Ahlus Sunna.
Na'am. Na'am.
Aka ce ana so kamu huɗu ne ko uku ne da matsayin hadisi ne ko dai
Ya danganci gashin mutum, wani duk ko kamu ɗaya ba zai iya yi ba. To abin da ake nufi da gemu, duk abin da ya fito maka ta hammata, to nan me sunan sahaba shine gemu, gowa da gwargwadon nashi. Abin da ake faɗi, Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu yake cewa shi idan ya yi umra kai ko ya yi aikin hajji sai ya yi kamu haka, to abin da yawan ya rigu a nan sai ya yanke shi. Wannan ita ce mazhaban Malikiya a gemu, cewa in mutum ya yi kamu damƙa guda, to abin da ya rigu sai ya yanke. To amma na wani ba zai kai ma danƙan ba ma, to ya bar abin da Allah maɗaukin sarki ya bashi, shine ainihin gemunsa, shine sunna a wurinsa. Larabawa za ka ga wani har gwiwa yakan kaiwa, kamar mutanen Pakistan haka, za ka gansu gemunsu yana yin tsawo sosai, wani har ka gan shi ya cika nan ɗin har ya kawo gwiwa. To kaga suna su shine wannan abin da kake faɗi kenan, sai ya damƙa ɗaya biyu. Amma dai abin da ake buƙata dai shine kada haɓan mutum ya zama babu bambanci da na mace, saboda shine ke bambanta tsakanin namiji da kuma wato mata. Mata su dama Allah bai musu nan ba, gemu ba.
Kamar zaki namiji da zaki na mace.
Na'am.
Zaki namiji, zaki.
Yawwa, zaki na mace da namiji haka za ka gani. Za ka ga ko kaji, za ka ga masu gashi a abin nan, zakara ne ko mai da mafi yawa, za ka ga ko bunsurai ko za ka ga suna yin gashi fiye da abun nan, ko raguna suna yin me sunan shi, wani abu a nan a ƙasa, banda matan ba sa yi. Kenan duk sifa namiji yana da inda yake bambanta tsakaninsa da mace ta halittansa a jikinsa, Allah ya yi wannan abun, banda sauran al'amura na yau da kullum. To za ka ga ta gashi ne ake ganewa, ko kaji za ka ga akwai kaji, daga gashin ake gane wannan mace ne, wannan kuma na miji ne. Haka awaki, haka tumaki, duka sauran abubuwa, ko da waye sunansu, jakuna, za ka ga akwai wanda suke da wasu sifofi matan ba su da su. To nan ne ake so a bambanta tsakanin namiji da, ko shi ma yana da shi ko? To ka gani, ko maciji yana da wani wuri da yake fito masa a gane wannan, daga fuskansa ake gane namiji ne. To haka shi ma namijin daga nan ɗinsa, gemunsa za a gane, da an ga gemu an san wannan namiji ne. Mace kuma in ta yi ita ba za kyau, sai ta aske kayanta. Wannan kenan. Na'am, waɗansu suna kitso gemu? A ba gyara shi ake yi, a tsatsefe shi dai yayi kyau. Wannan shine abin da addini ya koyar.
Na'am? Kana ba sai ka je shago ka sayo ba, ka da ka sa ɗan gom ka sa shi. A'a, in Allah bai fito da mutum ba shi kenan ya huta da aski kullum kullum, don wasu kullum aski ne. Mutum ba Allah bai bashi abu ba, to kuma ba a ce yayi wannan. Allah ya yi halittansa yadda Allah yake so ya gan shi kenan. Duka yana daga cikin abin da ake kira canza halittan Allah. Ba so Allah ya yi ka ba tare da gashi ba, ka ce kuma kai za ka yi sai ya fito. Kamar mutum ya raina halittan da Allah ya yi masa kenan. Ana so mutum ya tsaya a yadda Allah maɗaukin sarki ya tsaye da shi. Wannan shine shi yasa aka hana mata su yi wannan ɗori. Allah maɗaukin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya la'anci mata wanda suke ƙara gashi, wanda ake ƙara mawa da kuma mai ƙara gashi din, domin halitta ne na Allah da ya yi musu suna gani bai yi ba. Wannan kenan. To wannan dai abinda a nan, abinda wannan mai littafi ke so ya nuna mana, matashi tun daga tasowa ake so a umurtansa da dinga barin gemu, saboda shi ma a mazhar ɗinsa a gane musulmi ne, ahlus sunna, kuma yana bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana girmama ta. Me yasa ya bar wannan gemu? Saboda girmama sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kuma da an ganshi an san cewa eh, wannan gemu na musulmi ne, na sunna ne. Kamar yadda na faɗa, ko da yake yanzu gemu ma kowa ma yana yi, da aka ba mutane da yawa, matasa, sauran mutane ba a barin gemu, amma yanzu ya zama ado da yawa. Za ka ga wanda ba musulmi ba ya gan kai gemun nan kana kyau, da ma ni ne ina da shi misali, suna so su ma su zama abun nan. So ya zama yanzu fashion ne gemu din. Musulmi yana bari, wanda ba musulmi ba yana bari, musulmi ba mai bari don sunna, musulmi mai bari don ya zama fashion ne kawai, don yanzu ya zama yayi, kowa ma yana yi. To amma dai shi musulmi kullum, me yasa ka bar gemunka? Kawai saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faɗa. Shine babban abin da ake bukata ga mutum, sai ya samu ladan bin sunna, sai ya samu wannan abin da malai yake faɗi a nan. Wa kadhalika tawjihul fatati bil hijabi shar'i. Hakanan kuma a dinga sa yara mata matasa su ma masu tasowa su dinga sa hijabi ash-shar'i, hijabi na shari'a, domin akwai alhijab, akwai kuma alhijab ash-shar'i. Imam Nasiruddin Albani ya rubuta littafi Jalbabul Mar'atul Muslima. Bin Baz ma ya rubuta littafi Jalbabul Mar'atu al-Muslima ko Hijabul Mar'ati al-Muslima, wato hijabin mace musulma. Nasiruddin Albani ya kawo sharuɗa guda takwas wanda in hijabi ya kasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗan, sunansa ba hijabi ba, sunansa ado. Sharuɗa guda takwas, guda ɗaya, na biyu, na uku, ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza. To in ya cika, to shine hijabi a shar'i kenan. Amma in bai cika ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa ba, to dai mace ta sa ado ba hijabi ba. Shi ba wanda Allah yake magana, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina kenan. Ba wannan a hijabi da Allah ya umurci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma matansa, ya gaya ma 'ya'yansa, ya gaya ma 'ya'yan sauran muminai ko matan muminai su sanya hijabi. To ba wannan hijabi ta sa ba kenan, irin ta sa dai hijabi na ado kuma na yau da kullum. Wannan Allahu alamu sunansa, tunda shari'a shi yana ba da suna ne daga abun da shi shari'a din yadda yake son abu ya zama, shine sosai ya bashi wannan sunan. To in ya kasa wannan, to ba na shari'a ba, ya zama irin sai ya kira shi ko hijabin Inyamurai. Za a ga akwai hijabin da ake dunkawa na Inyamurai masu dogayen hannun nan, sai ganshi da dama ce a tamfa ta saka, ta kawo gele ta ɗora, ya fi akan irin wannan hijabi, saboda shape ɗin jikinta gaba ɗaya a waje mai shara-shara yake. Sannan an ɗunka ta an ɗame, yanzu ma an ɗan rage. Kwanaki in ka je kasuwa kamar Ciciniya, inda Inyamurai masu sai da wannan hijabi, sai ka yi awa 2 kana layi kafin ka kai inda masu sai da abu, saboda yadda mata suke ribibi wajen sayen wa'annan hijaban na Inyamurai. To yanzu an sake an ɗan wuce, ban san kuma wani yayi ya sake cigowa yanzu ba, Allahu alamu. Amma dai wannan sunansa ba hijabi ba. To a gaya a wato a yi ƙoƙari a dinga umurtan ita yarinya bil hijabi ash-shar'i, hijabi na shari'a, waltizamil haya, kuma a nuna mata kunya. Mace abin da ke sa ta yi ado kenan, wato ta samu masoya wajen aure, sa'annan kuma ta samu wannan darajanta na mace ya tabbata a gare ta. Kunya na ciki na mata. Duk lokacin da mace ta zama ba kunya, to kashi kusan 50 na matuntakanta ya kusa tafiya. To kunya yana cikin abin da aka san mata da su, shi yasa aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jin kunya Kaman amarya a lokacin da aka kawo ta. To kaga kenan al'ada a shari'a ma an sun cewa mata suna da kunya. To kuma shi kunya din ba haka kawai mace take koyansa da kanta ba, koya mata ake yi tun a gida, tun tana garama ake koya mutum duk wata ɗabi'a da ake za ga tarbiyyantar da mutum ake yi a kanta, ba wai mutum shi zai samo wannan ɗabi'a da kansa ba, automatic ɗabi'a ta zo da shi. A yanayin yadda ake tarbiyyantar da masu tasowa a kan ɗabi'an da ake so su tarbiyyantu da shi. To iyaye su tarbiyyantar da ‘ya'yansu mata akan kunya wal hishmati da kamewa. Alhishma, in ta zama in ta tsaya da mutane maza ba ta iya magana da ƙarfi, a hankali a hankali sai an ce ta ɗaga murya. To wannan ana kiransa alhishma. In aka nemo ta aka zo aka ce da wani da wani wa kike so, ba ta iya faɗi, hishma ake kiransa. Amma kafin ma a faɗa ta faɗa cewa tana so wani, to kaga wannan babu hishma kenan. To akwai kunya, akwai kuma alhishma wal afaf, da kuma kasancewa ta kame, ba ta yadda da kowane namiji ya dinga magana da ita, ta dinga tafiya da mazaje a kowane lokaci. In a makaranta ka je, duk group discussion ɗinta da maza, tafiyanta da maza, komi da maza. A'a, wannan babu afaf kenan. Za ta iya bijiro makanta ga hatsari, musamman a jami'o'i kamar yadda yake faruwa a halin da ake ciki a yanzu. Allah maɗauki sarki ya tsare mu. To duka daga gida ne ake karantar da yara matasa, musamman mata, a da wannan abun. Fa innal istiqamata ala amrillah, domin miƙewa, kasancewa akan al'amarin Allah, misali mutum ya zama yana kan hanya wanda take daidai, wa taqawahu, da kuma tsoron Allah subhanahu, wasti'dadi lima ba'da al-mauti, da mutum ya zama ya shirya saboda abin da zai biyo bayan mutuwa. Domin bayan mutuwa shine duk wani abin da Allah maɗauki sarki ya yi umarni a yi, wannan abu ya zama wajibi. To barinsa barin wajibi ne. In mutum ya mutu baya yin sa, to kuma akwai hatsari, zai yana iya fuskantar azaba. To istidad lima ba'da al-mauti, rashin sa hijabi barin wajibi ne, kamar rashin sallah ne. To sai a nuna musu abin da zai biyo baya, to su zama sun shirya masa. Sai za su shirya? In Allah ce a yi, a yi, a bari, a bari, ga hanya mai kyau a bita, ga mara kyau a nisance ta. To a yi shirin ma mutuwa kenan ko bayan mutuwa. To amrun ne la ya'diluhu shay'un, abu ne wanda babu wani abu da za a nuna ma yara da zai zama daidai da irin wannan abun. A nuna mutum Allah. Shi yasa Luqman bayan ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim, ce ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakharatin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah. Sai ke faɗi, ya kai ɗana, bayan kada kai shirka da Allah, shirka babban zalunci ne, sai ka sani innaha in taku mithqala habbatin, aiki ko da ya yake ne, komai girmansa, komai kasancewansa ɗan kaɗan, ko da daidai ƙwayan zarra ne, kuma ya kasance a sama ko a ƙasa ko a cikin ruwa ko a falalen dutse, to ka sani ya ati biha Allah, Allah zai zo da wannan aiki a ranar alkiyama. In Allah ya zo da shi, to fa ba ana zai yi hisabi a kai kenan. Shine fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To za a yi hisabi. In aka hisabi kuma, to za a yi sakamako. Idan alkhairi ne, za a ba da lada a kai. Idan saɓaninsa ne, akwai zunubi a kai. Zunubi kuma sakamakonsa in aka je lahira da shi, to ƙuna shine sakamakonsa, idan shine biyan penalty ɗin da mutum abin da ya faru. To sai a nuna masu wannan kenan, sai ya zama abu ne wanda za a nuna ma yara duk abin da mutum ya yi na alkhairi zai samu sakamakon alkhairi, duk abin da ya yi na sharri zai samu sakamakon kuma na sharri. To sai ya zama ya shirya ma wa'annan ɗaya daga cikin sakamakon da zai samu. To sai ga mutum kullum in zai yi aiki sai ya tuna me sakamakon wannan aikin da zai yi. Shi yasa Allah yake faɗi wal aqibatu lil muttaqina, aiki mai kyau ko kuma ƙarshe mai kyau lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah kuma innal muttaqina mafaza, suna cikin rabo, wato Allah madaukin sarki zai sa su a aljanna. Wa mimma yajibu alal aba, yana daga cikin abin da yake zama wajibi ga iyaye fi hadhihi marhala, a lokacin da matasa suka kai wannan matsayi. In muka ce marhala, kowa ya riga ya sani yanzu, 15 zuwa sama. Tazwijul waladi albalighi, a aurar da yaro wanda ya balaga, a masa aure. Idan akwai hali ga uba, ɗanka ya gama jami'a, ya gama kila ma bautan ƙasa, to ko da bai samu aiki ba, inda hali sai a aurar da shi, domin an katange shi kenan.
Ka yi abin da za ka yi, tarbiyyanka ta zama cikakkiyar tarbiyya kenan. Saboda rashin katange shi da aure, to zai sa abubuwa da yawa su biyo baya. To sai ya zama ƙarshen abun kuma ba zai yi kyau ba, ko dai ya faɗa a shaye-shaye, ko ya faɗa a neman mata, ko a luwaɗi, ko wani abu daban. Shi kenan sai a yi ta fama kuma a yi ta yi, a yi ta yi al'ali. To amma in aka samu aka aurar da shi, to kamar shi ma an masa wani irin katanga na hana shi yin wasu abubuwa, saboda yana da matansa. Yana kaiwa ƙarfe 9 bai dawo ba, za ta dinga damunsa da waya: "Ina kake? Ban ganka yau ba." Dole kuma ya je ya nemo abin da za a ci. Da in zai je gidan baba a ɗan sa mai abinci a kula, yanzu shine zai nemo. To ga ko nan ma zai ƙoƙari ya dinga nema, kuma ba zai zama baɗala ba kamar yadda muka yi bayani a baya a can, zaman kashe wando. To tazwijul waladi albalighi, wato aurar da yaro wanda ya balaga, sawa'un kana ibnan aw bintan, malice ko yaro ko kuma yarinya, sai a aurar da su. In yan mata ne su ma sai a aurar da su. Kaga su ma an katange su. Yanzu nauyi ya tashi daga uba ya koma hannun miji. Idan aka aurar da yarinya, abin da ta yi a gidan miji, yanzu kuma uba shi ya sauke nauyin da Allah maɗauki sarki ya ɗora masa, domin ya yi tarbiyya, ya karantar, ya yi menene, har ya aurar. To shikenan, in wani abu sakaci kuma ya biyo daga miji, uba kuma ba zai a tambaye shi ba in ya sauke nauyin da Allah maɗauki sarki ya ɗora masa. Amma in ya ƙi, ce sai ta gama digiri, ko sai ta bayan digiri sai ta gama masters za a tura ta NYSC, abubuwa da yawa da suke faruwa a kam kam na NYSC, addinin Musulunci baya tare da irin waɗannan al'amura. Abun mamaki, za ka ga sai an je NYSC, a cikin an tara maza da mata daga shekaru 18 zuwa 20 zuwa 30, sai ce wai za a nuna musu yadda za su kare kansu daga kamuwa da cuta irin su HIV. Sai a nemo condom a zo a tara su, a sa TV a saka, wai su ga yadda ake amfani da shi. Wa ma ana so a kare su. Ce mutum har ya kai wannan age din bai zai iya kare kansa ba daga irin waɗannan, bai san yadda zai kare a gida ba, sai an zo wurin babu uwa babu uba, tare suke maza da mata a cakuɗe. Har ana yin haka ko ba yi? Malam Muntaga, ai Malam Mujtaba, ana yi ko ba yi? Ana yi. Sharri ne, ba alhairi a cikinsa. Tattara waɗannan matasa a nuna musu yadda za a yi amfani, yadda za a riƙe, yadda za a sa condom, duka wannan a tada musu sha'awa, a sake su, a ce kada ku yi, kuma a rarraba musu condom ɗin. Astaghfirullah. To kaga irin wannan duk akwai sakaci ga gwamnatoci da kuma sauran dai al'amura da suke faruwa. To kaga mata in ba ta da aure aka yi mata wannan wata koto, daga lokacin ita kuma take gane ma yadda ake amfani, wasu yara suke gane, to shikenan kuma an buɗa musu ƙofa. Mako ana tunani za a kare su, an buɗe wata ƙofa kuma ta sharri. Allah ya tsare mu. Ke ammal ibinu, shi ɗa ta ya ake to a taimaka masa aurar da shi? Fabil infaqi alaihi, a samu a bashi dukiyan da zai iya aure, a biya masa sadaki, a kama masa gida. In ana da guda biyu ko akwai gida ɓangare ɗaya, sai a ba su. Bil infaqi alaihi wa tazwijihi, sai a nema mai ma matan. Ina da aboki yana da yarinya, shi ita ma ta isa aure, sai a yi magana, sai a haɗa su. Kaga shi ma ya kare ɗiyarsa, kai ma ka kare naka ɗan. Shine bil infaqi, a ciyar, a ba da dukiya wajen a yi sponsoring, shine ma'anan infaq, aurensa, wa tazwijihi, wajen aurensa, wal i'anati ala zalika, a taimake shi kuma akan haka din, akan aure. In lam yakun qadiran, kuma idan bai da dukiya. Amma wasu za ka tun kafin su gama jami'a, alhamdulillah, Allah ya hore musu abubuwa, suna da abin da za su iya yi, ko kuma sun gama suna da abu yi, sun samu aiki, shikenan kaga sai su yi kenan. In lam yakun qadira, idan yaron ba zai iya ba, to uba sai ya taimaka. Wa khashi'a wa li'anna tahsinihi, domin a katange shi, wa ifa'ihi, da a sashi ya zama kamamme, bizawaji, da aure, ma'a qudratil abi ala zalika, tare da in uban yana da ikon yin haka din, malace aisaru ma'unatan, shi yafi sauƙin ɗawainiya, min mu'alajati wuqu'ihi fi bala'il fahisha, akan cewa an bari har ya fada bala'in alfahasha, a ce to yanzu warkarwa za a yi, a taimaka masa yi auren ya fi sauƙi akan cewa bayan ya fada Cikin fitinan zina, fitinan sha'awa da sauransu, sai yanzu za a yi maganin abun, sai ya zama maganinsa kuɗin da za a kashe kila sai ya fi inda aurar da shi aka yi, ko kuma warkar da shi ɗin, a hana shi wannan, a cire masa zuciya daga wannan abun, ya fi wahala akan inda an aura masa tun yana ba kafin ya fada cikin waɗannan fitintinu. Domin shine aisaru ma'una, ya fi sauƙin ɗawainiya, min mu'alajati wuqu'ihi fi bala'il fahisha, wajen warkar da shi in ya fada a bala'in alfahasha, au da'il mukhaddirati, ko kuma ya fada a cuta na kayan maye, al mukhaddirat kenan. To kaga warkar da wannan wataƙila sai an kwantar da shi asibiti wata 3, wata 4, ana ɗeban jini. Wannan kuma an so irin kuɗaɗen da ake kashewa wajen kafin in mutum ya zama addicted a cire masa wannan abun a jikinsa. An so irin kuɗaɗen da ake kashewa wajen aje a ɓoye shi. Wani sai an ɓoye shi kusan wata 3 a asibiti, baya hulɗa da kowa, ana ba shi wa'annan magunguna, a ba da wannan, a ɗebe jini, a saka kuɗaɗe da yawa. Na san wani wanda sai da ya kashe kusan miliyan 3, don lokacin da ya je asibitin, kafin a je a kai yaron asibitin, mun zauna da yaro ɗaya, biyu, uku, huɗu, abun da ya bai yiwu ba. Da ƙarshe aka nemi asibitin, da asibitin nan kusa da mu, kusa da Kaduna State Business Center, akwai asibiti a wurin wani consultant mai kula da abin da ya shafi abun nan. Aka kwantar da yaro a wurin wata 3, kusan miliyan 3 aka kashe don a cire masa abun nan ɗin, don yakan zama jini mutum. Wasu sai ga har alluran abun kayan mayen suke sama kansu, saboda sun zama ya zama mudmin, ba zai iya bari ba, ba zai iya zama ba tare da kayan maye ba. Don ana so ya zama mutum kuma sai ya bari ɗin. To shine dole kuma a yi irin wayannan, a kashe kuɗi. To kaga in aure ne da sauƙi za a yi shi insha Allah ba tare da an wannan wahalan ba, kuma a zo abu ma kila da ƙyar kuma a samu abin da ake so. Allah ya tsare mu. Wa kadhalika sa'ayu, haka nan kuma uba yayi ƙoƙari litazwijil fatati, wajen aurar da budurwa yarinya. Fa inna ihmala amriha, domin wato yin sako-sako da al'amarinta, rashin damuwa da aurenta, cewa za ta yi karatu, za ta yi kaza, sai ta gama kaza, barin barta a haka ɗin, wa sarful khitabi anhum anha, da kuma barinta kawai sai abin da ta dama, ko kuma tana so kila ma ta yi aure. Don wasu matan za ka ga sun kawo mata a maza wanda za su aura, bayan sun gama secondary a ce a'a, sai sun gama jami'a. Wasu na cikin jami'a sun kawo ma'aure, ce a'a, sai an gama digiri. An gama digiri an kawo aure, ce ina so ki dan karasa masters ɗinki tukuna. Ce wannan zulmun, akwai zalunci ga ci uban, domin ita ɗin ta san abin da take ji ya sa kila ta jawo mutumin da take so ta aura, ce a'a, bai yadda ba. Da yawa iyaye kuma suna irin wannan, sai su hana 'ya'yansu aure saboda wasu dalilai daban-daban. Wasu kawai makaranta, suna ganin in ba ta yi karatu ba, nan gaba aka zo aka samu matsala da mijin, ba yadda za ta iya, dole bari ta yi karatu ita ma ta zama tana da abin da za ta yi. Wasu kuma a'a, yaran wasu maza da yawa da muke samu abubuwa, yaran suna aiki, to suna kawo kuɗi gida, iyayen kuma ba sa so rabuwa da su. Akwai wannan kuma da yawa za ka ga kila ko suna aikin ɓangaren asibiti, nurse ko likita ko wani abu haka, to shi ma yana tana ɗaukan ɗawainiyan gidan. Ana gani in wani ya aure ta yanzu, baba ya gama wahala, shi zai je ya dinga cin albashinta, sai a hana ta aure. Mun samu wannan cases kuma da yawa da yawa da yawa. Wasu za su zo a yi ta fama, matan suna so su yi aure, iyaye sun ƙi. Idan aka bibiya sai a gane saboda albashin da suke kawowa gida. Kaga shi kansa zulmun ne, zulmun ne. Mutum ya dogara da Allah maɗaukin sarki. Allah in yayi wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu wa yarzuqu min haythu la yahtasib. To wasu iyaye duk wannan ne, wasu kuma kawai haka kuma Allah yake yin wasu. Su ba wai maganan aiki ba, ba maganan karatu ba, ba sa so su ji wani ya zo neman ɗaya, sai ka je su za su aure su. Haka kuma ake ta fama, ta kawo wannan ya kora, ta kawo wannan ya kora, shi kawai bai so mata ta je ta yi aure. Kuma akwai wa'annan, akwai wasu kuma su da sun gama sakandare su suke nemo musu ba maza, sai ga wannan kuma Allah yana taimakon su, ‘ya'yansu ba sa kwantai a gida da yawa, saboda dama su suna da niyya mai kyau. To Allah sai ya taimake su, don gwargwadon niyyanka haka Allah zai taimake ka. To waɗansu za ka ga a haka, to kowa da yadda Allah ya yi shi. Wani sai ga duk wanda ya zo manemi, to da baban zai fara faɗa, me yasa zai zo neman ɗiyarsa? Na'am.
Akwai babban matsala guda ɗaya.
Na'am.
Akwai babban matsala guda ɗaya.
To.
Wata matsala ita ce yanzu waɗansu iyayen ba su da halin da za su yi wa 'ya'yan auren.
Na'am. Na'am.
Saboda ta ƙarya da aka ɗauko a ce wai yanzu za ka aure ɗiyarka sai an goyi ban baki.
Yaro ko yarinya kai zaka cika gidan da
Na'am.
To wannan abun shi ke damun
Yana daga cikin ba damun wasu iyaye.
Gaskiya.
Eh, na'am, ba su da.
Wasu ba su da hali.
Eh, na'am, wasu ba su da hali.
Dan saboda ni na ga waɗansu wanda sau huɗu ana sa rana ana ɗagawa.
Ana ɗagawa saboda ba su da abin da za su iya ma
To har interfere ake ɓangaren gwamnati a taru a san yadda za a yi a raba Na ce an zo neman ɗaya kuma amma an san da halin da ake ciki.
abin nan ɗinsa, na'am. Gaskiya ne.
Ni akwai wanda na sani ma wanda hawan jini ya hau shi saboda kullum sai a sa ranar sai baya da halin da zai.
Na'am. Sai ya ɗaga. Bai da hali.
To ya kamata a riƙa jawo kunnen
Kunnen mutane masu aure.
za a yi tsakani da Allah.
Gaskiya ne.
Don irin wannan auren ƙaura shi ke kawo za ka ma ba a zaman ba.
A daina tsanantawa. Ba zaman lafiya, haka ne, haka ne. Mutane ne suke ɗora ma kansu abin da Allah bai ɗora musu ba. Kuma shi yasa aure yake samun damuwa da yawa. Mun yi bayani kwanaki ai mun ce abubuwan da muke ɗauka da muhimmanci a ƙasar nan ba abin da ya kamata mu ɗauke su da muhimmanci ba. Akwai abin da ake kira tartibul aulawiyat, prioritizing ɗin abubuwa, sai ka dubi menene yafi muhimmanci sai ka bashi muhimmanci. Amma mu za ka ga abin da bayi da muhimmanci sai muke ba muhimmanci. Yanzu misali watan nan in kana bi tun daga farkon Disamba nan zuwa ƙarshe ka ga iri yadda ake ɗaura auren raki. Auren nan da ake ɗaurawa ka ba su zuwa watan March ka gani, ka bibiya ka bincika aure nawa suka rage wanda aka ɗaura a watan nan. Za ka ga kaɗan ne. Ana almubazzaranci da yawa fiye da yadda ake tunani a lokacin ɗauran aure. To sai a ɗora mu mutum abin da Allah sai an gama wanke shi gaba ɗaya sai a tura mai yarinya. Gobe kuma tana so ta ji daɗi a gidansa. Wata har mota take so ta hau, tana so ga AC, ga su abun dafa abinci, gas kuka da sauransu. An gama tatse shi kafin a bashi mata. Ta ya za ta ji daɗi? Shi yana gani sai wata yayi, saboda haka bata isa ta ɓata mai rai ba. Ta masa abu kawai sai tuna kuɗin da ya kashe. Su ba don ba a rage mai komi ba. Komi ya kawo, komi ya kawo. Ba sauƙi. Mu muke ɗora ma kanmu abin da Allah maɗauki sarki bai ɗora ma. Ya kamata mu dinga sauƙaƙe ma kanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi khairun nikahi aisaruhu. Auren da yafi kowane sauƙi abin nan alkhairi shine auren da aka yi shi cikin sauƙi. Aka ce abin da kake da shi ka je ka kawo, ka kama kawai ɗaki shi kenan. Wasu gidajen sai an je an ga gidan ma da za a zauna. Wallahi iyaye mata suka ce ɗiyanmu ba za su zauna a gidan nan ba. Iya abin da zai iya yi kenan. Sai iyaye a biye ma iyaye mata a kashe kusan miliyan 6 zuwa miliyan 10 a bukin auren. Abun mamaki mijin ko gidan haya bai gama biya ba. A rana guda an kashe wannan sai a tura ana bin sa bashin kuɗin haya da bai gama biya ba. Da yawa ana faruwa a haka. To ta ya aure zai yi? To kaga muna ɗora ma kanmu ne abin da Allah bai ɗora mu. Yanzu misali in za a ɗaura aure, kullum ina faɗa akwai wanda zai taso daga Lagos ya tafi Maiduguri ɗaurin aure. Wani jirgi zai hau. Akwai wanda zai baro England saboda ɗiyar abokinsa ko ɗan abokinsa zai yi aure a Najeriya, ya yi ticket, ya yi visa, ya dawo domin halarci auren ɗiyar abokinsa. Ka ba da wata 3 wannan ɗiyar abokin da matansa su samu matsala, ko da ya dawo suna maƙwabtaka ba zai je domin a sulhunta wannan auren ba. Shin ɗaura aure ne ya fi muhimmanci ko zamantakewan bayan ɗaura aure ya fi muhimmanci? Zamantakewa, ko bai zo ba za a ɗaura aure. Mutum uku in suka haɗu aure ya ƙullu, amma sai a tara mutum 1,000 a nan. In ka haɗa kuɗin da kowa ya kace daga Maiduguri, daga Sokoto, daga ina ne ya zo Kaduna ɗaura aure kawai ɗayar abokinsa. Wani ana ɗaura yaro ma bai san abin da ake yi ba. Haka zai ɗauki mota da riskin tafiyan nan gaba ɗaya ya zo ɗaura aure. Ko jiya na ga wasu mun haɗu da su shekaran jiya Abuja, wai za a je Birnin Kebbi ɗaura aure, wani ƙauye can cikin Birnin Kebbi. Na ce kai, ni yanzu na bar irin wa'annan wahala. Gara Allah, gara an tura, gara an damu envelope in tura masa in ce abin nan har Birnin Kebbi ɗaurin aure ka je kuma gobe ka sake jiwa cikin riski rayuwa. To sai a zo, idan aka zo za su ji ban da sauran abokanan duk suna samun ana jin ana matsala a gidan wance da wane ta yi yaji, ba mutum biyu da za su zo su zauna. Auren nan da muka wahala muka taho daga Sokoto muka zo nan, ya kamata mu kada mu yadda ya mutu. Kwana 2 sai kaga yarinya ta dawo, kaga mota pickup tana dawo da kaya. Aka yi auren da aka kulla, na faɗi wannan kwanaki bara wancan on 27 a wannan watan a nan masallacin aure takwas aka ɗaura. Aure takwas a ranar hadda drone ya shigo nan ko ga wanda suka yi ɗauran hoto. Aure takwas a ranar malamai guda uku suka yi sallah a nan na Juma'a. Malam Nasir na anguwan Ma'azu ya ɗaura shida, shi ma ya zo nan an ɗaura takwas da shi. Ibrahim Adam Almadani ya ɗaura shida, ma wanda ya khalifancin Bello Al'adamawi ya ɗaura bakwai, ya zo nan mun ɗaura wurin kaɗa takwas da shida da bakwai nawa kenan? Iya nan kawai wanda muka zo nan an ɗaura a wannan ranar 27 shine satin juma'an ƙarshe na Disamba. An ɗaura aure guda takwas a nan wurin.
Na kwanaki da na yi karatu na ce to ka bincika, sai Abdullahi ce daga cikin auren da aka yi har wasu sun samu matsala ta zo akan za ta rabu da miji, saboda ba a yi don Allah ba, kawai an biye ma mata, su suke controlling ɗin al'amuran aure a yanzu. Maza ba abun da suke faɗi, kawai iya kawai farko a zo wujinsu kawai sai nan yin da za a ɗaura, amma abubuwan da za a kashe, wurin da za a yi abubuwa, to da an samu matsala mace kuma ita ma shikenan, sai ga mata wasu su suke zuwa suke ɗauko 'ya'yansu dawo da su gida. Don ana samun cases irin wannan. Wani ya kira ni ce matan ta kira ni, ta suna da abokantaka da shi mijin nata, kawai ya ƙi zuwa kusan wata 6 yanzu tana zaune gidan mamansu. Da na neme shi muka zauna da shi, maman shi ta je ta ɗauko ta. Shi tun da ita ta ɗauko ta, shi ina ruwansa, ba zai bi ba. Ce ko ta dawo da ita ko kuma su yi ta zama a can gidansu. Shi bai ce a ɗauka ba. Haka ake ta fama kullum kullum. Ita kuma yanzu ta rasa yadda za a yi, ta buga ta buga, ta ce to ta ji labari, ba maganan mutumin da yake ji. Daga Bauchi ta samo labari na ta bugo mun, zai ka minti 30 muna magana da ita, wai in samu mijin. Wai in samu mijin don Allah masa magana, ko ya zo ma gidansu ma, ko ya je kotu da suka kira shi. Ce shi ba zai je ko ina ba, yadda aka maman ta ɗauke ta, ta dawo mashi da matansa. Shikenan, shi ba shi abun nan ba. Na gaya mata haka, kuma da ƙarshe ɗin ta dawo a hakan. To abubuwa da yawa mata su suke controlling, maza sun zama abun da abun ya zama. To shi yasa duk abun da mace take controlling ba zai yi lasting ba, gaskiya. Ba zai yi lasting ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki bai sanya saki a hannun mata ba. Inda a hannun mata ne, da dukkan mun nan ba wanda bai saki, bai da saki 10. Eh, sanata, ko ba haka ba? 100. Amma kai ne kullum a yi a yi, sai ka yi controlling, ka haɗe, ka yi shiru, ka fita, kafin ka dawo an manta. Amma su babu wannan, a babu. Ina zuciya a nan take. Shi yasa Allah ya san abin da yake ya sa haka. Saboda haka to mu dinga maza su zama dattabai, su zama su suke controlling gidansu, su suke abin nan na yadda za a yi aure da sauransu. To sai a samu sauƙi, kuma mutane sai su dinga aure da wuri, sai a dinga a daina samun mata su zauna shekara 30, 40 ba su yi aure ba. Kuma da an yi aure kwana 2 an sake, maza su dinga shiga suna sulhuntawa, sulhu khair. Shi yasa Allah madauki sarki ce idan aka samu matsala tsakanin mata da miji, ce fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Ce a nemo daga ɓangaren mijin mutumin wanda aka san cewa mai hukunci, wanda yake da hankali da za a zauna, ɓangaren matan ita ma domin a sulhunta. Duka wannan sulhu ne, amma da yawa ba ma yin haka. Sai dai kawai a gama abin da za a yi, da an fara samun matsala kawai iya abin da za a yi a ce ki dawo gida, ko babai ya kira ta ko maman, ko kuma ita ma ta dawo. In wasu iyaye da suka yi kirki za su sake mai da ita, ko su kira mijin su ce zo ka ɗauki matan ga mu ba ma son haka. Wasu kuma sai su ce ki zauna tun da shi ke ai ma ba wai ba ma son ki ba ne. So haka shi kenan sai ga aure ya ɓaci. To.
Irin wannan ka taɓo, akwai wata mata wani abokina na ga muke
Na'am.
Ɗiyar shi za ta samu miji. To mijin da ta samu hannun mace ya tashi.
Na'am.
Kuma matan nan 'yar Edo ce.
Na'am.
Muka ce to ina uban yaron? Ta ce ai ya mutu. Ina ƴan uwan uban nashi? Su ba za su zo su tambayi auren ba? Tunda sun ce uban shi mutumin Haɗeja ne.
Na'am.
Ki je ki kira ƴan uwan uban su zo su same mu, mu gan su, mu tabbatar cewa su ne iyayen shi, sai a magana aure.
Na'am.
Suka ƙi. Wai a'a, su dai gashi gashi dai ai shi dai musulmi ne yana sallah kaza kaza. Ce duk wannan ba ta taso ba.
Yes.
We need to know his parents.
Tabbas, tabbas.
In ba mu san parents ba za a yi auren ba. Shikenan sai ta zama A'a, ai mun ce ba za a yi auren ba.
Auren bai yi ba. Gaskiya ne.
Yaushe za mu ɗauki ɗiyan mu ba da
Tabbas, ba tare da an san ina za a koma inda aka samu matsala.
Ɗiya mu ba wai ta tashi hannun, yaro ya tashi hannun uwar shi.
Hannun uwar shi, ba 'yan uwa, akwai damuwa. Akwai wanda ake ɗaukan su haya ma.
Har duniya ta tafi ma kai ƙaramin magana amma abin da ƙa'ida ta ce za
Tabbas, tabbas. Wannan shine. Iyaye su dinga riƙe matsayin su na iyaye maza musamman, ba shine ke bambanta tsakanin namiji da mace. Shi yasa da saki da ba da aure, har mace komai girmanta ba ta iya ba da kanta, sai wali zai ba da ita, domin la nikaha illa bi waliyin.
To sai a nemi wannan dodo. Maza in suka riƙe wannan, insha Allah za su samu sauƙi a wajen sake-saken aure da kuma zaman matasa da maza da mata babu aure. Wannan yakan kawo sharri da yawa ga al'umma wanda ba zai ma al'umma daɗi ba a nan gaba. Za ka ga akwai mata da yawa sakakku a cikin gidaje da yawa a ko'ina. Yanzu misali kwanan nan da ake magana, ina ganin za mu kwana nan insha Allah, an samu wasu mata kusan group ɗin mata zawarawa wanda suke bin kidnappers cikin daji suna ba da kansu. Duka sharri irin waɗannan abubuwa ke kawo. Mun ji na an gi wannan audio ɗin wanda ta lissafo suna har da matan aure ma, suna bin su har daji suna ba da kansu kawai ana samu kuɗi. Kuma in za su zo gari, abun mamaki, suna gaya ma waɗannan matan ga mu nan zuwa, su masu waya za mu kama wane, kuma su ce a zo, kuma a ranan ɗin a zo a kama wane. Kaga duka sharrin irin waɗannan abubuwa ne. Mata a garin Kaduna, a garin Kaduna na abu ya faru, suna bin kidnappers har daji su amfani da su suna ba su kuɗi. Eh, sosai sosai. Eh, mata zawarawa sosai. To duka irin waɗannan abubuwa, mace ta zauna da miji shekara ɗaya biyu, ta an sake ta, shikenan ba mai kula da ita, ba ta da kila ma abinci, kila wasu tana da yara, ga kuma sha'awa. To wanda zai bata kuɗi za ta bi shi. To iyaye ya kamata a dinga sanin aure in aka yi shi to a ririta shi, kada a sake, shine yafi muhimmanci gaskiya akan haɗuwa da za a yi a ɗaura aure kawai a watse. Ɗaure ko an ko ka zo ko baka zo ba za a ɗaura aure, amma a yi kai yadda za ka yi kuma auren nan bayan ɗaura shi kada ya rabu. To shine mafi muhimmanci gaskiya, shine al'aulawiyat ɗin da ya kamata mu kula da su. Amma a ƙasar nan, musamman a arewa, muna da wata al'ada, abun da bai shafe ni ba shikenan kawai, kamar yadda muke waɗannan karin maganan namu yana mana tasiri a aikace. In gemun ɗan uwanka ya kama wuta, ka sama naka ruwa. In jifa ya wuce kanka, ya faɗa a kan kowa. To muna aiwatar da shi. Ana kallo rikici tsakanin wane da wane, ba mai shiga sai ran da suka gama. Sai ga wata rikicin ba karewa take ba, na fi ƙarfinka ne ya sa ka haƙura. Ran da ka samu ƙarfi sai ka rama. Tabbas tsakanin muna gani a 'yan siyasa ana yi, sarakuna da gwamnoni ana yi, senatoci da gwamnoni ana yi, ba mai shiga a riba. Kullum kullum sai wanda ya fi ƙarfi. To ina nan nima ina zuciya, ka yi mun kaza sai na rama. Ka gare yanzu rikici bai ƙare ba. To ya kamata mu dinga koyon wane, eh, ga iya layin ka nan, kai kuma ga naka. Tunda ai mu kuke wakilta, mu muka kai ku wannan wurin. To ya kamata sai a samu dattabai, don Allah ku zauna a sulhunta su, a tabbata sulhun din har ga Allah aka yi shi, kuma har zuciya kowa a nuna masa gaskiya. To sai zama rikici ya ƙare kenan. Amma idan irin mai ƙarfi ne kawai ya fi ƙarfi, wancan din zai iya samun ƙarfi shi ma nan gaba zai ya rama. Da yawa za ka ga wasu abubuwa da suke faruwa, wallahi ramuwa ne. Ko ba haka ba, senata? Allah, ramuwa ne, saboda kayi mun ba wanda ya abun nan, saboda kana gwamna ne, kayi mun ka nuna mun ni ba komai ba, ni ma zai iya samun gwamnan nan gaba, sai na rama. Zuciya ne ta mutum yana da wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Allah yake faɗi sulhu khair din. To mu yi ƙoƙari mu koyi wannan, kada muna gani abubuwa na lalacewa ana kallo wai ba ruwanka, ya'yan wani ba ruwanka, auren wani da wani ba ruwanka, rikicin wani da wani ba ruwanka. A'a, a'a, ya zama muna da ruwa da tsaki a ciki domin mu warware matsalolinmu. Ba wanda zai warware mana matsalolinmu wallahi in ba mu ba. Wani ba zai zo daga kowace ƙasa a duniya ya warware mana matsalarmu na Kaduna ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu ne da kanmu za mu warware matsalarmu. To daga nan sai mu zauna lafiya. Daga lokacin da muke jira wai wasu ne daga waje ko wani ne zai warware, to mun gama yawo kenan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.